Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu ƙayatacce mai tarin albarka. A wannan karon ina ɗauke ne da abun da ke faruwa a tsakanin matan aure. Matan aure, kin yi aure ne domin Allah ne da manzansa suka ce ai aure, sunnar Annabi ce. Kuma aure ba abun wasa ba ne. Ko shiga wadda bai kamata ba idan kika yi aure, an ce kada ki yi ta, ba don komai ba saboda za ki ɗauki zunubi, ki rufe ko'ina na jikinki. To amma mun zo wani zamani da za ka ga macen aure ce take fita ta je ta yi zina a waje ta dawo. Kuma a gaskiya mafi yawancin wannan damuwar da ake samu, maza da suke auren mata su suka fi ba da gagarumar gudunmawa akan jefawar mata cikin wannan halakar. Wata tana tare da mijinta, ba zai biya mata buƙata ba. Wata idan rayuwar auratayya ne wanda za su biya ma junansu buƙata, wani namijin sai ya wata da watanni ba tare da ya kusanci matar shi ba, kuma ita tana da buƙatar shi. Tunda ita ba dutse ba ce, shi ƙila wala Allah zai iya jurewa, ko kuma yana da wasu hanyoyi wa'inda ya san ba zai sa kanshi cikin damuwa ba, zai biya ma kanshi buƙatar shi. Ita kuma ka ajiye ta tana gida, cutar da ita kake yi. Wata tana da 'ya'ya, miji bai biya mata buƙata, ita da 'ya'yanta abin da bai taka kara ya karya ba bai ɗauke musu ɗawainiyar shi ba. To ana irin wannan cikin wannan rayuwa, ƙila bai ba su abinci, sutura sai a hankali, bai biya mata buƙatar ta na rayuwar auratayya. Shaiɗan zai fara saƙa mata abubuwa a cikin ranta. Ƙila tana da ƙawa, ko kuma ta je gidan biki ko gidan suna ko gurin wani taro, sai Allah ya haɗa ta da wata. Sai magana ta kai magana, sai ta bata irin labarin irin halin da take ciki. Za ta iya ce mata, ke yanzu ga abin neman kuɗi a jikinki, ga ki mace har mace za ki zauna namiji kaza na wulaƙanta ki, to ki tashi tsaye domin ki neman ma kanki ‘yanci.